Ko kuma masu cewa annabawa mata ne, 'ya'yan Allah ne. Shi ne Allah ya faɗa, in yattabi'una illa zanna. To a nan me ma'anar zannu, yan uwa? Ina zato abin da baka da yaƙini akai ya ce wa zanna Dawudu. Wani malami ya zo ya fassara mana cewa annabi Dawudu na zato. Ya ka zo ka fassara ka ce annabi Dawudu na zato, kuma kalmar zannu ne, wannan zannu ne, ba abin da ya raba su. Zanna bi ma'ana alima. Zanna ne amma ma'anar shi alima ne. Ai ya ce ne annabi Dawudu sai ya gane cewa zanna Dawudu annama fatanna. Haka fastaghfara rabbahu, sai ya nemi gafarar Allah. Inda yana zaton cewa an jarabce shi, ai ya kawo shi istighfari tunda bai da garanti. Kana zaton kai laifi, ai kai da asalin ka ba kai laifi ba. To ai da zanna ne a nan, kaga duka cikin abin da malam ya kama kenan, cewa ai da ma'anonin kalmomin zahirin su, su malamai annabawa na sako zahirin su kai ba, kuma ba haka ba ne. Don ga ko a nan ne zuwa karatu da zanna Dawudu annama fatannahu wai fastaghfara rabbahu, kaga wai a nan ya saba ma Allah ne, ya nemi Allah gafara, har raki an ko har raki wa anaba.
إلى قوله مآب. إلى قوله مآب.
Faghfarna lahu zalika wa inna lahu indana la zulfa wa husna. Allah ce sai muka gafarta masa domin Dawud yana da matsayi kyakkyawa, yana da kyakkyawan makoma da majingiri a wurin. Na'am.
وقوله ولقد همت به وهم بها.
Da kuma faɗin wai Allah ya ce hammat bihi wa hamma biha. Annabi Yusufu ya da Zaliha ta neme shi, ya so ya yi abin da ta nema. Hammat bihi, ta neme shi, shi ma hamma biha, ya ji sha'awarta. To sai ai kaga a ƙarshe Allah ya ce laula an ra'a burhan, laula an ra'a burhana rabbi. Ba dun ya ga ayan Allah ba, wai aka ce Annabi Yusuf ne ya bayyana masa, sai ya gane cewa abin ba mai kyau ne. Al'aliya kaga su wasu malamai ba su ɗauki wannan haka ba. Suka ce hammat bihi, shi ita ta yi ƙoƙari duk yadda za a yi sai ya neme ta, sai ya biya mata buƙata. Hamma biha, shi kuma ya yi duk yadda zai sai ya ture ta ya ita.
Na'am.
To hamma ne duka. To duk kowanne ƙoƙari. Hamma ta yi ƙoƙari, hamma shi ma yi ƙoƙari, za ta da wannan shi da duk hamma ne. Saboda haka kaga a nan karatu ke da malam, wani shehi malami yana cewa ai kankanin karatu baya yi. Ba wai muna da mai yawan karatu ba, amma mun bi masu mai yawan karatu. Abin da suka gaya mana ne muka riƙe muke maimaitawa da tun da ba sa nan. Allah ya jaddada musu rahama. Na'am.
نعم، وما قص من قصته مع إخوته.
Ko a ce wa ma qussa, a gyara shi. Wa ma qussa, da kuma irin kissoshin da aka zo da su. Min qissatihi, da kissar shi annabi Yusufa, ma'a ikhwatihi, tare da yan uwansa, ai annabawa ne. Amma kaga abin da ya faru, irin abubuwan da suka ta yi wanda bai kamata a ce annabin Allah ya yi wannan abin ba. Ba da ce duka wannan ba sabon Allah ba ne da kake so ka danganta su da shi, wani hikima ne na Allah.
نعم، وقوله عن موسى.
To misali, sai ka ce wani hikima ne na Allah. Annabi Yusuf alaihi salam da yan uwansa alaihi salatu wassalam duk suna Kudus, suna Baitul Maqdis. Allah ya rubuta Annabi Yusuf sai ya yi sarauta. To, ya za a yi? Shi Allah na da yadda za a yi, ya fi yawan wato tunanin ɗan adam. Shi ya san in ya so ya mai da mutum kaza, to ɗan adam ne ke tunanin ko kaza ko kaza, shi Allah ba haka yake. Duk abin da ka sani na Allah na rahama, ya ga dama wannan abin ya zama azaba. Duk abin da ka sani azaba ne, Allah ya ga dama ya zama rahama. Mafi saurin juyawa da za ka fahimta, an gane ko? Mafi saurin juyawa da za ka fahimta, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Mafi sauri da za ka fahimta kenan. Wuta da ke ƙona mutum yau ya zama shi mutum sanyi, kuma sanyi da lafiya. Ai wannan ya fi sauƙi. Aka ce mutumin da ke bayan masallaci da mutumin da ke masallacin sun haɗu, an sa an yi tafiya. To amma wanda ke can ƙofar da wanda ke wannan wundar sun haɗu, abu ne mai sauƙi. To sai aka ce yanzu yanzu wuta ta koma, qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ta zamo sanyi da aminci ga Annabi Ibrahim. To saboda haka duk abin da yake Allah ya so shi ga yadda zai mai da shi, yadda ya ga dama zai ɗauki wannan abin ya zama haka. Yanzu ina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam balarabe ne, kuma mutumin Makka haifar.